Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka ko barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci mai albarka. A cikin shirinmu na yau za ku ga karo na farko inda Umar ya fara furtawa Zira kalmar soyayya. Sannan kuma idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata mun kwana ne inda muka Zira tana zaune akan kujera da ita da Umar. Take ce mai, "Ka san kuwa yadda nake ji a cikin zuciyata?" Umar ya ce, "Eh, tabbas na sani. Kamar dai ni ma yadda nake ji a cikin zuciyata." Suka zauna suka yi shiru na ɗan tsawon wani lokaci suna kallon juna. Can sai suka ji Kawu Salim ya ɗan gyaran murya. Kowanne kuma daga cikinsu ya dawo cikin hayyacinsa, ya gyara zamansa, ya nutsu. Kawu Salim ya zo nemi guri ya zauna. Ya tsaya yana kallon Zira, sannan ya ɗauki shayinsa ya ci gaba da sha. Shi ma Umar shayin nasa ya ɗauka ya ci gaba da sha. Ya ajiye kofin shayin ya juyo yana kallon Zira, ita ma Zira kawai kallonsa take. Kawu Salim kuwa kallonsa kawai yake, yana kallon yanayin da suke ciki na farin ciki. A ɗaya ɓangaren kuma Saba ta kawo Karim shayi lokacin yana waya da budurwarsa. Ya ce, "Kin san ko ina so na kawo miki ziyara, rabin raina." Saba ta zo ta ce wa Karim, "Ga shayin naka." Ya mata nuni da hannu ya ce ta ajiye a nan wajen. Sannan ta ajiye ta koma can baya ta je ta zauna. Karim ya ce, "Rabin raina, kin san kuwa da nake tsananin matuƙar kewarki kuwa? Zan so a ce a koda yaushe kina kusa da ni." Saba ta kalle shi ta ce, "Kalli yadda yake. Ko tausaya kansa baya yi a cikin wannan yanayin, amma yake wannan abubuwan." Karim ya ce, "Kin san wani abu, rabin raina? Har yanzu fa ina jin ƙanshin turarenki a cikin hancina. Kamar yanzu kika fesa shi." Ya ce, "Nan ba da jimawa ba kuma ba tare da an ɓata lokaci ba, in Allah ya yarda zan kawo miki ziyara." Sannan suka yi sallama ya ajiye wayar. Ya kalli Saba ya ce mata, "A kanki gaba ɗaya ba na iya samun damar da nake kai wa 'yan mata na ziyara ko ɗaya." Saba ta buɗe baki za ta yi magana, sai kuma ta yi shiru a cikin zuciyarta ta ce, "Ki kwantar da hankalinki Saba. Komai zai wuce, za ki sai da kyakkyawan gidan nan ki kuma tura shi waje, duk abin da zai sai ya yi. Ki kwantar da hankalinki, saura kaɗan." Karim ya ce, "Duk abin da yake faruwa a kaina duk saboda ke ne. Ga shi nan yanzu ina so na kai wa Ada ziyara amma babu dama." Saba ta ce, "Kaga, na ji duk abin da yake faruwa laifina ne, ko ma me ya faru, amma ka yi haƙuri." Sannan a cikin zuciyarta ta ce, "Ka jira ka gani, ina da wata shawarar bayan wannan, za ka ga abin da zan yi." Umar ya fito ƙofar gida, Zira ta rako shi domin ya mata sallama. Umar ya ce mata, "Insha Allahu idan komai ya lafa zan kira ki a waya." Zira ta ce, "To shikenan, ba matsala." Umar ya ce, "Menene haka?" Zira ta ce, "Me fa?" Umar ya ce, "Fuskarki, kamar akwai wani abu a cikin fuskarki." Zira ta ce, "Eh, tabbas akwai wani abu a cikin fuskata, kuma ba komai bane illa farin ciki. Ka san me, daga yanzu ba zan ƙara yi mahaifina ƙarya ba. Daga yanzu gaba ɗaya lokacin ƙarya ya riga da ya wuce." Umar ya ce, "Tabbas haka ne, ni ma ko ba zan ƙara yi wa 'yan uwana ƙarya ba, insha Allah." Umar ya tsaya yana kallon Zira ya shiru. Zira ta ce, "Ya aka yi kake kallo na haka?" Umar ya ce, "Kawai ina kallon kyawawan idanunki ne. Gani nake kamar na ɓata tsawon rayuwata domin ne ta kallon su gaba ɗaya." Asiya ta taho cikin falo ɗauke da wayan mamanta a hannunta, ta lallaɓo tana tafiya tana waige. Sannan ta fara daddanna wayar ta tafi kira kai tsaye. Kawu Salim yana zaune yana shan shayi, kawai sai ya ga wayar Zira tana ringing. Ya je ɗauka ya duba ya ga an rubuta Aishe. Ya ce, "Zira, Zira ‘yata, wayarki tana ringing." Ta ce, "Shikenan baba, gani nan." Ta je za ta shiga gidan kawai sai ta gan shi ya fito. Ya ce, "Ana kiran wayarki." Sannan ya miƙa mata, ta ce, "Na gode baba." Ta ɗaga ta ce, "Hello Asiya ‘yata. Ya aka yi haka, ina mamanki, ba ta kusa da ke ne? Ke da kanki kika kirawo ni?"
Umair yana jin irin maganganun da take, kawai ya kama murmushi. Zira ta ci gaba da magana da Asiya. Ta ce, gaskiya na yi matuƙar kewarki 'yata, amma yanzu dai ban miki alƙawarin zan zo yau ba, amma zan zo gida nan ba da jimawa ba. Ta ce, yanzu dai shi kenan, ki je ki kai mamanki wayar, sai an jima. Kawunki ma yana nan yana tare da ni. Sannan suka yi sallama ta ajiye wayar. Asiya tana ajiye wayar sai ga Jibril nan ta zo ta ce, ‘'yata, da kuma kike waya? Ta ce, da Anti Zira ne. Ta ce, da kanki kika kira wuta? Ta ce, eh. Ta ce, la'ila, ‘'yata kina da masifar wayo. To ina maman taki take? Ta ce, a kada ki ɗaga murya anti, tana can tana bacci. Ta ce, a'a, baki faɗa mata ba kika ɗauko wayar kika kira ta? Ta ce, na yi matuƙar kewar Anti Zira ne, shi yasa na ɗauko na kira wuta. Amma don Allah kake gaya mamata. Ta ce, shikenan, yanzu dai ba ni wayar. Ta karɓa sannan ta ce, zo mu je kicin. Hidiya tana can tana haɗa kek, mu je mu ga ko ta gama a bamu mu ma. Ta ce, to shikenan. Ta riƙe hannunta suna tafiya. A cikin zuciyarta ta ce, tabbas akwai abin da yake faruwa a tsakanin Umar da Zira. Ko ma dai me, ina fatan Allah ya sa ba matsala ba ce ba. Karim yana zaune a kan kujera yana game a cikin wayarsa. Nan take ya fara zuba hamma. Saba ta ce, yawwa, bacci yake ji. Na san kuma in ya faɗa bacci zai yi bacci ne mai nauyi. Sai na samu dama na kira kwastoma na ya zo ya duba gidan kan ya farka. Karim ko kawai zuba hamma yake, ita ma ta tsaya tana kallonsa, daga ya yi hamma ita ma sai ta yi. Idan ya ƙara yi ita ma sai ta yi. Karim ya ajiye wayarsa ya ɗan kishingiɗa ya kwanta. Saba ta ce, yauwa Saba, lokacin ki yayi. Ta taso ta zo tana kallon Karim yana kwance akan kujera. Ta ce, yauwa, na gode wa Allah. Sannan ta zo ta matsu kaɗan tana cewa, bacci kake yi ne? Bacci kake yi ne? A hankali ta ji ya yi shiru. Ta ɗan matso da fuskarta kusa da fuskar shi domin ta tabbatar bacci yake yi ko kuma ya farka. Tana matso da fuskarta kawai Karim ya buɗe idonsa. Sai ta tsaya ta yi tsiru. Karim ya ce, me kike kallo na haka? Ta yi sauri ta miƙe ta ce, a'a ina. Ta ɗan duburburce dai ta rasa me za ta ce. Karim ya ce, ina jin ki faɗi. Ta ce, dama ina so na ce ne gwanda ka je ka kwanta akan gado, saboda kaga in ka kwanta akan kujera wuyanka zai iya riƙewa. Karim ya ce, wa ya ce miki bacci nake ji, kuma ya ce miki kwanciya zan yi a nan wajen, ina ruwanki? Saba ta ce, shikenan, laifina ne ma da na maka magana. Karim ya juya ya ce, ji ki kawo min abinci, ki haɗo min da tumatir a ciki. Saba ta juya ta tafi kicin. Zira ta shigo cikin gida ta tarar da Kawu Salim a zaune, ta tsaya a tsaye. Kawu Salim ya kalle ta ya ce mata, ya tafi ne? Ta ce, eh, ya tafi. Kawu Salim ya ce, yana da matuƙar basira, Allah ya muku albarka. Zira ta ce, amin. Kawu Salim ya ce, kin tsaya ‘'yata, ki zo ki samu guri ki zauna. Ta je ɗan tsaya ta ɗan yi jim, sannan ta je ta zauna. Sannan ta ce, baba, an gama abinci, komai da komai a shirye yake, za mu iya zuwa domin ka ci. Kawu Salim ya kalle ta ya ce, a ‘'yata, na bar shi shi kaɗai a cikin wajen aiki. Yanzu zan koma can ne, idan na je can za mu siyo abinci mu ci. Ya ce, amma na ji kina waya kamar da ƙaramar yarinya. Zira ta ce, eh, haka ne, ƙaramar yarinya ce, da kanta ta kirawo ni, tana da matuƙar basira. Kawu Salim ya ce, yaya sunanta? Zira ta ce, Asiya. Kawu Salim ya ce, kin yi matuƙar kewarta ko? Ta ce, eh, na yi matuƙar kewarta, ita ma da ta kira ni ta ce min tana kewata. Kawu Salim ya ce, idan kina buƙata za ki iya zuwa can gidan domin ku haɗu. Zira ta ce, da gaske? Kawu Salim ya ce, eh, amma fa kada ki sake ki kai dare, saboda ki sani babu aure a tsakaninku. Ta ce, eh, zan kiyaye insha Allahu. Na gode baba. Ya ce, to shikenan, ni dai yanzu zan tashi na tafi. Ya miƙe, ita ma Zira ta miƙe ta ce, baba, a dawo lafiya. Ya ce, kin ga ‘'yata, ki samu guri ki zauna. Sannan ya fita. Yana fita Zira ta fara Murmushi tana farin ciki sosai. Ta ce, "Me yake faruwa haka? Har yanzu na kasa yadda da abin da yake faruwa, sai ka ce a mafarki." Ta tsaya tana kallon hannunta, tana ta jujjuya hannunta. Ta riƙe ɗan yatsan da Umar ya saka mata zoben aure. Ta tsaya tana ta dariya, ta ce, "Yanzu dai daga ƙarshe za mu yi aure kenan." Umar ma yana tsaye a cikin ofis ɗinsa yana ta kai kawo, yana ta farin ciki. Ya ce abubuwa suna ta faruwa kamar a mafarki. Abubuwan suna matuƙar ban mamaki sosai. Sannan ya zo ya samu waje ya zauna, ya ɗauki wayarsa ya tura Zira message. Zira tana zaune tana shan shayi ta ga message ya shigo cikin wayarta, ta ɗauka ta duba. Tana duba ta ga Umar ya turo mata, "Na yi matuƙar kewarki." Ita ma ta mayar mai da amsa cewa, "Ni ma haka." Umar yana ganin amsar da Zira ta dawo da ita ya ce, "Kai, ina tunanin fa mahaifinta baya kusa da ita." Nan take miƙe ya tafi kira gadan-gadan. Zira tana zaune ta ga Umar ya kira wayarta. Ta yi sauri ta ɗaga, tana ɗagawa ta ce, "Don Allah idan mafarki nake, wani ya zo ya farkar da ni, wani ya zo ya tashe ni." Umar ya ce, "Ko da a ce ma kuwa mafarki ne, kina buɗe idonki tabbas ni za ki gani." Zira ta ce, "Oh, haka ka ce?" Umar ya ce, "Eh, haka na ce." Zira ta ce, "Shikenan tun da haka ka ce, amma ina so na tuna ma idan ka manta. Wataƙila fa wannan da gaske mafarki ne." Umar ya yi dariya ya ce, "Wani abu makamancin haka ba zai taɓa faruwa ba." Sannan ya ce, "Zira, ina so na gaya miki wani abu. Ina so na rayu da ke har tsawon rayuwata gaba ɗaya." Ita ma Zira ta faɗa mai abin da ya faɗa mata. Sannan Umar ya ce, "Zira, ina son ki Zira." To jama'a, duk da dai ba nan ba ne ƙarshen shirinmu na wannan rana, amma a nan za mu dakata. Duba da wannan mataki da muka zo, ni kaina da na zo nan wajen kasa komai na yi, lumfashi na ya tsaya, na kasa ci gaba da aikin. Allah dai ya sa mu dace. Kamar yadda kuke gani a wannan episode ɗin na 197, Umar ya fara faɗa wa Zira cewa yana son ta. Sannan kuma saƙon gaisuwanmu na yau za mu miƙa shi ne zuwa ga Hafsat Umar ɗanta ta ƙofar Mazugal. To Hajiya, da fatan dai kina tare da mu. Ku biyo mu goben Allah ya kai mu domin ganin ci gaban shirinmu. Mun gode.